Labaran da muke ɗauke da su. Rundunar sojojin Najeriya ta ce nan da ƙarshen wannan watan za ta fitar da sakamakon binciken harin da ya hallaka masu maulidi a Kaduna. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware dala miliyan 100 don gudanar da ayyukan jin ƙai a ƙasashen Sudan da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Amurka ta ƙi amincewa da ƙudurin Algeria na buƙatar tsagaita wuta a Gaza. Kuma ga cikakkun labaran. A ci gaba da jerin rahotannin da muke gabatar muku dangane da tsadar rayuwa a wasu yankunan ƙasashen Afirka ta Yamma. Wakilinmu a Kano, Abubakar Isa Ɗandago, ya aiko mana da rahoto kan yadda al'umma suke a birnin Kano. Ga rahoton nasa.
Hukuma ta yi yawa. Yara tafin bika yara har guda tara.
Malama Bilkisu Badamasi kenan, wata uwar gida da ke ɗawainiya da yara tara, da a yanzu lamarin tsadar rayuwa ya dagula wa lissafi.
Ta nake maka yanzu ma jarin babu. Ci ɗaya ne an samu, wani lokacin ma kwaki ne zaka karɓo shi bashi.
Haka ma dai zancen yake wajen Malam Idrisa da a makon jiya kaɗai tukunya ta laƙume ɗan jarin da yake jalautawa.
To, rayuwa kawai dai abin da za mu ce dai mu gode wa Allah, amma dai ana cikin wani yanayi na kunci na rayuwa.
To tun dai sha'anin tsadar ya haifar da rashin ciniki ga 'yan tire da kayan masarufi. Ina tare da wani bawan Allah mai sayar kayan. Baba, ko zan ji sunanka?
Sunana Aminu. Eh to, mu dai abin da za mu ce, abin da ya kawo wannan tsada kawai mu bari Allah ne ya kawo ta kawai.
Ana samun masu siya sosai ko sun ɗan ragu?
Ana siya amma ba kamar da ba.
To koya abin yake ga masu yin cefanan? Ga Malam Muhammadu Salisu.
Da ina siyan kayan miya na naira 150, amma yanzu na 100 ɗin ma ya koma 500 zuwa 1,000.
Jama'a dai a jihar Kano na ɗora laifin tashin farashin ne ga halin ɓoye kayan abinci ga wasu 'yan kasuwar da ake zargi. Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado shine madugun hukumar.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu yanzu. Duk wani mutumin da zai gaya maka wani abu akasin haka, kawai ka ji shi. Ka tambaye shi me yasa sai ranar da muka fara aiki sannan ranar masara ta ragu, gero ya ragu, wake ya ragu. Ba kwacewa muke ba, ba kuma breaking muke yi ba.
Amma dai shiru kake ji. Abubakar Isa Ɗandago daga Kano, RFI.
Babban hafsan sojin Najeriya, Janar Christopher Musa, ya ce zuwa ƙarshen wannan watan ne za su saki sakamako game da rahoton harin kuskuren da ya hallaka akalla mutane 85 da ke gudanar da mauludi a garin Tudun Biri da ke jihar Kaduna a watan Disambar shekarar bara. Bayan faruwan harin dai, shugaban ƙasar Bola Ahmad Tinubu ya ba da umarnin gudanar da binciken kwakwaf a kan lamarin. Ƙungiyar direbobi masu dakon man fetur a Najeriya ta sanar da jin yajin aikin da ta soma a ranar Litinin ɗin da ta gabata. Matakin hakan dai ya biyo bayan shiga tsakani da gwamnatin ƙasar da sauran masu ruwa da tsaki a fannin albarkatun man fetur suka yi, inda shugaban ƙungiyar na ƙasa Uthman Yusuf ya umarci mambobinsu da su koma bakin aiki nan take. Ƙungiyar ta tsunduma yajin aiki ne sakamakon tsadan man gas da aka samu a ƙasar. Domin dai rahotanni sun nuna cewa ana sai da lita guda ta gas daga tsakanin naira 1,250 zuwa naira 1,400. A Jamhuriyar Kamaru kuwa, an samu hauhawan farashin kuɗin mota sakamakon ƙarin kuɗin man fetur da gwamnati ta yi, a yayin da aka ƙara kashi 15% na kuɗin sufuri a ƙasar, bayan wani zama da ministan masana'antu da ƙungiyar 'yan kasuwa da motocin haya suka yi.
To, ga ci gaban labaran.
Maiwada Musa mai sharhi ne kan lamuran yau da kullum a Kamaru.
Game da abin da muke ciki a wannan ƙasa na yin tsadar rayuwa, ba abin da ya kawo shi sai illa wannan ƙari da gwamnati ta yi wa kuɗin mai. Shine faskara ya sa mutane cikin ha'ula'i. Nan za ka yi tafiya, inda za ka biya jaka, yanzu ya biya za ka biya jaka 2. Dan masu kabu kabu a cikin gari ma abin yana nema ya faskara saboda masannan kuma su 'yan kasuwa abincin da suke kawowa daidai wanda talaka zai samu ya ɗan saya sa bakin salati, dole sun ƙara kuɗi saboda sun ce an ƙara kuɗin sufuri, kuma dole su ƙara saboda mai ya ƙaru. Da aka tashi ƙara ko ba ƙara daidai ƙarfin talaka ba, za ka ƙara abin da zai fi ƙarfin talaka. Talaka na cikin matsala, su na sama ba su sani ba, amma ƙasa gaskiya saboda Allah talaka in kana yawo kasuwanni da wurare kana kallon abin da yake gudana ƙasa akwai damuwa. Inda da za a ce a koshi dole ku lallaba dai saboda kada dai kawai a faɗi don yunwa.
Maiwada Musa mai sharhi kan lamuran yau da kullum a Kamaru kenan. To, ƙungiyar alkalai a Jamhuriyar Nijar ta umarci mambobinta da ke cikin kwamitin yaƙi da cin hanci da rashawa su fice daga cikinsa.
A cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun babban sakataren ƙungiyar Dabo Yahaya, ta ce tuni ƙungiyar ta miƙawa alƙalan da ke cikin kwamitin takardar buƙatar hakan a hukumance. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewar ta ware dala miliyan 100 domin gudanar da ayyukan jin ƙai a ƙasashe bakwai da suka hada da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da Sudan da Siriya. Ga Abdulkadir Haladu Kiyawa ɗauke da ƙarin bayani.
Tallafin wanda asusun ba da agajin gaggawa na Majalisar Ɗinkin Duniya ya samar a wannan lokaci shine mafi karanci a cikin 'yan shekarun nan, yayin da ƙungiyoyin agaji ke ƙoƙarin janyo hankulan takwarorinsu na sauran sassan duniya wajen bayar da tallafin jin kai a yankunan da ake fama da rikice-rikice. A wata sanarwa da ofishin da ke kula da ayyukan jin kai na majalisar ya fitar, ya nuna yadda kuɗaɗen da asusun ke samarwa ya ragu a shekarar 2023, wanda shine mafi kankanta tun daga shekarar 2018. A shekarar 2023 da ya tsananin bukatun agaji a duniya ya kai kusan dalar Amurka biliyan 57, yayin da tashe-tashen hankula suka mamaye sassa daban-daban na duniyar da suka haɗar da yaƙin Isra'ila da Hamas da makamantansu. Sanarwar ta ce a watan da ya gabata kaɗai an samu gazawar kuɗaɗen da za a gudanar da ayyukan jin kai da kusan dalar Amurka biliyan 35. Kazalika sanarwar ta ce baya ga ƙasashen Congo da Sudan da Siriya, za kuma a yi amfani da kuɗaɗen agajin da aka ware wajen ɗaukar matakan magance rikicin ƙasashen Chadi da Nijar da Lebanon da kuma Honduras.
Kotun tsarin mulkin Senegal ta fitar da sabon jadawalin jerin sunayen 'yan takarar kujerar shugabancin ƙasar da aka jinkirta. Sai dai a sabon jadawalin babu wani sauyi da aka samu in banda sunan Rose Wardini da ya sanar da janyewa daga shiga cikin zaɓen a ranar Litinin da ta gabata. Sabon jadawalin dai na ƙunshi ne da 'yan takara 19 saɓanin 20 da suke a baya. Wani hari da ake zargin mayaƙan ƙungiyar ADF da ke da alaka da ƙungiyar IS suka kai a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ya hallaka akalla mutane takwas, a cewar wani jami'i daga yankin. Ya ce daga cikin waɗanda suka rasa rayukansu akwai mata uku.
To masu sauraro, da Allah kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa. Mun gode, mun gode.